Malam zai karantar da mu ne akan komawa ga Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya baiwa malam nasara, Allah ya ba mu ikon fahimta da sanya shi a cikin ayyuka. Da haka, Ustaz Muhammad Sani Muhammad Sani, sai ka zo ka ci gaba da gabatar da mu. Kana kusa?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Allah ya gafarta wa mu'assis, jagorori a matakinmu na national, Allah ya ƙara musu gudunmawa, haka a mataki na jiha, Allah ya ƙara wannan samina gudunmawa da kuma albarka. To dama gabatar da malam wancan shekaran ma an sa ni, ya dinga zuba mun dokoki, haka na zo na haƙura na faɗi sunansa kawai na kauce. To yanzu ma ya kira ni, ya ce kar fa in cinye lokaci, kar kuma har da wayan rufe asiri, wato kan na faɗi abubuwan da na sani. In Allah ya da malam ba za a ja lokaci ba. Kuma ni wannan matsayi da aka bani ya fi a bani rubuta fefa, ba don dai malam ɗin ya mun tudu da yawa ba gaskiya. Takaitaccen tarihin Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Shi cikakken sunansa Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman Galadima. An haife shi a nan cikin garin Gombe, a unguwar Jeka da Fari a 1962. In ka koma gida bayan an gama seminar, sai ka ɗauki calculator sai ka buga shekaru. Ko za ka ƙara, kar ka ƙara ya wuce 10. Yawa. Allah ya azurta malam da matan aure guda biyu. In Allah ya yarda, da yake malam yana bin abu a hankali a hankali, nan da shekara 30 in Allah ya yarda ta uku tana zuwa. Bayan nan kuma aka ƙara shekara 20, ta hudun ma tana zuwa. In aka yi shekara 30 baka ga ta uku ba, ka zo ka tuhume ni. Allah ya ƙara malam albarka. Sai 'ya'yan malam. Malam iya da 'ya'ya 21, maza takwas, mata 13. Sai matakin 'ya'yansa a wajen karatu. Yanzu haka a gidan malam akwai ɗalibi a nursery ko a primary guda ɗaya. A secondary, malam iya da ɗalibai guda biyu, 'ya'yansa da suke karatu a secondary. Sannan abin nan, masu karatu a nursing school kuma yanzu akwai waɗanda suka yi karatu a nursing school wanda suke karatu mutum biyu. Sannan iya da wanda suka gama makarantar nursing guda uku. A 'ya'yan malam akwai guda biyu wanda sun gama NCE. A 'ya'yan malam akwai guda uku da suke karatun digiri, kuma ɗaya daga ciki karatun ma jinya ne na kiwon lafiya. Sannan 'ya'yan malam, shugaban majalisar malamai Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, iya da 'ya'yansa guda bakwai da suka gama digiri, bakwai. Sannan akwai ɗansa ɗaya da yake da PhD to be, tunda ya kusan kammalawa, yana karatu na doctorate degree. Allah ya ƙara musu albarka gaba ɗaya. Abinda malam ya fi so, malam ya fi son karatu, ya buɗe littafi, ya yi nazari, ya buɗe littattafai, kuma ya fi son ya ga mutum yana karatu, yana son kuma ya ga ana ba wa karatu muhimmanci. A gefen abinci, malam ya fi sha'awan tuwo miyar kuɓewa, a ɗan baɗa yaji. Sannan malam mutum ne mai matuƙar buƙatan Lipton, ruwan shayi. A shekara ɗaya malam yana shan shayi Lipton katon, ai, astagfirullah. Ya fi son shayi. Yawa, an gane ko? To wannan ke. Sai matsayinsa da yake ciki a halin yanzu. Shugaban majalisa shine yanzu shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sannan shine director na ilimi, wato director na Directorate of Education na jihar Gombe. Sannan shine chairman na Governing Council na JIBWIS College of Education.
Sannan malami ne, akarmakumullah, shi malami ne mai karantarwa a makarantar limamai da alƙalai da shugabanni na ƙasa, shi lecturer ne a gurin. Sannan malam shi memba ne a Council of Ulama na jihar Gombe. Sannan shugaban majalisar malamai na jiha shine shugaban Muslim Umma na fadar mai martaba Sarkin Gombe tun da can, ina ga today. Sannan shi kuma shine shugaban kwamitin wa'azin gidan yari da kuma wato gidan prison na Najeriya da kuma camp camp na NYSC na Najeriya gaba ɗaya, wanda shugaban malamai na ƙasa ya naɗa shi. A ƙarshe, malam a kwana 7 na sati, tsakanin magariba da isha'i duka yana da darasi a masallacai, darussa na kwana 5. A nan masallacin ya da karantar da littafin Muwaɗɗa na Imam Malik da kuma tafsirin Alƙur'ani mai girma. A Gombe Line kuma akwai darasin da yake na fiqh da kuma na hadisi na Imam Muslim. Sannan sauran kwanaki biyu kuma to yana tara iyalansa a gida da 'ya'yansa yana karantar da su. Sannan da asuba kuma akwai masallaci a ƙofar gidansa da ya gina, sabon gidan da yake ginawa, wato Masjid Ummuna Maimuna, iya darussa da asuba a gurin. Wannan shine wanda akarmakalla zai zo ya gabatar mana da darussa, ko na tabbatar da dai in Allah ya yarda ba zai ce na ci lokaci ba, kuma ɗan wurin da zai faɗa a kaiwa ba su da yawa. Malam, Allah ya saki harshenka, ya buɗa ma ƙirjinka, ya yi wa wannan fefa albarka da sauran fefofin da aka yi, Allah ya baka nasara. Tafaddal mashkuran ma'jura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan masallaci na Juma'a na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam, ya ji kan dukkan magabatan mu da suka rigaya da aiki don ci gaban musulunci da raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya. Allah taimaki mataimakinsa na da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir sa'i na ƙasa. Muna addu'a Allah ya taimake su. Muna addu'a shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa. Darakta Janar na agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah taimake shi da dukkan mataimakansa. Muna addu'a ga sakatarori da kwamitoci, limamanmu, na'ibanmu, ladananmu, alarammominmu, masu wa'azinmu, masu tafsirinmu, masu taimakawarmu, masu addu'o'in alkhairi. Muna addu'a Allah ya karɓi addu'o'inmu baki ɗaya. Bayan wannan, Malam Sani Muhammad Sani Muhammad ya zo ya faɗi abin da ya ga daman faɗa. Allah ya yafe maka kurakuranka, abin da ka yi daidai Allah ya baka lada. To, kamar yadda muka gani a wannan takarda, bayan majalisa ta zauna ta ɗora min rubutu a wannan maudu'i, a wannan taro na ƙara juna sani na wannan shekara ta 1446, wato yau muna 2 ga watan Sha'ban 1446 bayan hijira, daidai da 31 ga watan 1, 1 ga watan 2, 2025, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To jama'a, sai a yi haƙuri da abin da Allah ya ba mu ikon rubutawa, Allah ya ba mu ikon karantawa da fahimta da aiki. An ce maudu'in shine ar-ruju'u ila Allah huwa al-hall an-nihai li jami'i al-mashakil. Komawa zuwa ga Allah shine wato mafita ta ƙarshe don warware dukkan matsaloli. Allah ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Amma abubuwan da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanan malaman sunna suna nuna cewa abubuwan da za su warware mana matsaloli abubuwa ne masu yawa da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani, amma aka dunkula su gaba ɗayansu aka ce komawa zuwa ga Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Maganar kenan. Allah ya ce walau anna ahlal qura, da mutanen alƙariyu sun yi imani da Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard wattaqaw, sun yi imani, tsara dokokin Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu kofofin albarku sama da ƙasa. Shikenan, albarkar sama da ƙasa, ruwa mai albarka, ba mai ta'adi ba, ba mai rusa gidaje ba, ba mai ɗauke gonaki ba. Ƙasa ta tsire mana da alkhairi, a tona a samu ma'adanai, a samu man fetur, a samu gas, a samu sauran dukkan ma'adanan da Allah ya ajiye a cikin ƙasa, da an yi imani an tsara dokokin Allah. Walakin kazzabu, kash, sun ƙaryata. Da suka ƙaryata, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suka tsurwura na ƙaryatawa. Magana kenan. Mu ɗunguma gaba ɗaya mu koma ga Allah, shine magani sha yanzu, magani yanzu. Allah taimake mu. Misalai da yawa cikin Alkur'ani sun zo na alƙariyu da aka ni'imta su suka fanɗare, ni'imar ta gushe. Ƙasar nan tamu, ƙasar mu ta gado, an samu ni'imomi da yawa wanda suka kai shekaru irin nawa zuwa ƙasa kaɗan da sama sun san lokacin da muke cewa shinkafa 'yar waje tana wari, tana wari. Ana sai da Peak Milk silai 1. Kenesha ita ma madara ce ta ruwa, ana sai da ita kwabo 8. Kuma akwai kuɗin, ba wai arha ce kawai ba, akwai kuɗin saya. Akwai lokacin da in an je asibiti, idan ba a baka allura ba, in aka baka magunguna, wallahi sai ka zo ka zubar, ka ce kai da ka je neman allura.
Kai da ka je neman allura, ya za a baka ƙwayar magani? Wannan ya sa kusan in ce mun watsar da ni'imar da Allah ya ba mu, amma Allah ya juya ni'imar ta koma nikima. Allah kare mu. Haka yake faruwa akan al'umma ɗaiɗaiku, haka yake faruwa akan dauloli. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Faqad kulliftu ala kitabati maqalatin wajizatin hawla ma yata'allaqu بوجوب الرجوع إلى الله تعالى لمعالجة جميع مشاكلنا في هذه الحياة الدنيوية والأخروية. An ɗora min in yi rubutu akan wannan, wato mafita daga dukkan matsaloli na duniya da na lahira. Fa aqul inna al-umura allati yajibu alaina an namtathila biha wa ma yajibu alaina an najtanibaha fi al-islam kathira. فارتكاب المنهيات والخوض في عمل المنهيات من أسباب المشاكل. Shikenan, aikata hane-hane da kutsawa cikin ayyukan da aka hana su ne dalilai na matsaloli. Illa iyaka, wa hadha yakunu min jihati mukhtalifa, kuma wannan yana kasancewa ta fuskoki daban-daban. Saboda haka, huna nuridu an na'tiya bi ba'd al-umuri allati tusa'iduna ala عندما نعمل بها في تحليل بعض مشاكلنا التي نعاني منها وتعاني منها هذه الأمة. Wasu abubuwa wanda da yardar Allah, abubuwan da wannan al'umma take fama da shi, mu roƙi Allah ya warware mana su. Muhtawayatul maqala, abubuwan da wannan maqala ta kunsa. Na ɗaya, ar-ruju' ila Allah fi amri ar-ra'i war-ra'iyya, komawa zuwa ga Allah cikin al'amarin shugaba da waɗanda ake shugabanta. Na biyu, ar-ruju'u ila Allah fi kasabil halal, komawa zuwa ga Allah wurin tsuru-tsuruwurar halal. Na uku, ar-ruju'u ila Allah fil mu'asharati bayna az-zawjayn. Na huɗu, ar-ruju'u ila Allah fil huquq al-wajiba 'ala al-aba'i tijaha awladihim. Na biyar, ar-ruju'u ila Allah bi ittiba'i al-Qur'ani was-sunnah. Shikenan. Na ɗaya, ar-ruju'u ila Allah fi amri ar-ra'i war-ra'iyya. Yajibu ala wali al-amri an yuwalliya aslaha man yajid. Farko tukunna, idan Allah ya kaddara ka zama jagora, wajibi akan ka ka naɗa wanda ya fi daga cikin waɗanda ka samu. Ala amalin min a'malin nas, ka naɗa wanda ya fi cancanta akan aikin mutane. Liqaulihi alaihi salatu wassalam: man waliya min amri almuslimina shay'an wa walla rajulan, wanda Allah ya bai shugabancin mutane ya sanya wani mutum, wa huwa yajidu man huwa aslahu lin-nas minhu, amma ya samu wanda ya fi shi, amma yaki ya nada wanda bai kai shi ba, faqad khana Allah wa rasulahu, ya hayinci Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu: man waliya min amri al-muslimina shay'an fawalla rajulan limawaddatin aw qarabatin bainahuma faqad khana Allah wa rasulahu wal muslimin. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ƙarfafa waccan magana cewa ba sokakkiya bace, magana ce har ƙarshen duniya, wanda duk ya junta wani musulmai sai shi kuma ya sanya wani ya zama mai masa aiki kaza, ya sanya idan ƙauna kawai ba don cancanta ba. Au qarabatin min bainahuma, Ko kuma saboda ‘yan uwantaka tsakaninsu. Faqad khana Allah wa rasulahu, ya ha'inci Allah da manzansa, wal muslimina, ya ha'inci musulmi. Jama'a, jama'a, akwai aiki ko babu? Akwai aiki ko babu? Lidhalika yajibu alaihi al-bahth ala al-mustahiqina lil wilayat. Saboda haka kai shugaba, kai bincike wurin sanya wanda ya dace a wurin da ya dace. Min nuwabihi al-amsar, unasu maye gurbinsu a wurare ko birane daban-daban, min al-umara alladhina hum nuwabu dhi as-sultan, wala zama su ne masu mayewa da aikin mai mulki. Wal qada min umara al-ajnad. Duba muhimmancin soja. Farko ya ce a sanya jagoran soja, ajnad jam'u junudi. Saboda haka farko ana so a samu zaman lafiya, a zaɓi wanda ya dace ya jagoranci harkar tsaro. Wa wulatul amwal, na biyu majibinta dukiya, domin idan masu jibinta dukiya ba su zama mutanen kirki ba, sai sun saci abin da ƙasa za ta yi bajet da shi na shekara guda. Min al-wuzara'i, mataimaka ko ministoci, wasu'at, da sa'i sa'i, daga sa'i alal kharaji was sadaqati wa ghairi dhalika min amwalin nas. Su'at jam'u sa'i, sa'i wanda za a aika yayi aikin da ya shafi harkar dukiya. Saboda haka in kai sa'i a gari, ka je ka ce ina naka rabon. Eh, sa'i ba? Ai, sa'i dama shi karɓar zakka ne da sauran sadaqat da sauran abubuwa da suka shafi dukiya. Kuna ji jama'a? Laqad dallat sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala anna wilayatal amana, jibintar amanar mutane, yajibu ada'uha kama fi shari', kama qala shari'u, kama yadda mai shari'a ya faɗa, wajibi a kiyaye amana da kyau. Li qawlihi alaihi salatu wassalam li Abi Dharr radiyallahu anhu. Abu Dharr radiyallahu anhu al-Ghifari ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ma a naɗa ni ma, ni ma a naɗa ni kamar yadda ake naɗa mutane. Kuna ji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, innaha amanatun wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Wannan al'amari amana, kuma ranar kiyama kunyata ce da kuma dana sani. Illa man akhadhaha bihaqqiha wa addaha alayhi wa adda alladhi alayhi fiha, sai wanda ya riki abin da haƙƙinsa kuma ya ba da abin da ya kamata a bayar a wannan aiki da aka sashi. Rawahu Muslim. Wa rawa al-Bukhari fi sahihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, idha duyi'at al-amanatu fantadhir as-sa'a. Idan aka tozarta amana, to a jira kiris, kiyama ta kusa tsayawa. Qalu, kaifa ida'atuha? A wata riwaya, ta yaya ake tozarta amana ya Rasulullah? Qala, idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru as-sa'a. Idan aka jingina abu a wurin da bai dace da shi ba, to a jira kiyama. Sau da yawa irin waɗannan abubuwa suna jefa al'umma cikin matsala. Su ne tushe. Kowane abu a sanya shi inda ya dace. Idan wani ya zo ya ce in zama shugaban tsaro, shi ma ya san da gangan yake yi. Amma aka sa ni a aji aka ce in koyar fa. Amma ce girwo da tsaron da ajin, wanne ne ba zai yi ba? Saboda me? Saboda ya san abin. Saboda haka kowanne abu a sanya shi inda ya dace, to nan ne ba a tozarta amana ba. In ku an sanya inda bai dace ba, amana ta tozarta. Allah kiyaye. نعم، وقد أجمع المسلمون على أن وصي اليتيم وناذر الوقف ووكيل الرجل في ماله.
Malamai sunna sun yi ijma'i cewa wanda aka bar wa amanar maraya da mai duba harkar waƙafi a musulunci. Waƙafi, kamar da muka sani, shine mutum ya yi wani abu ya bayar a riƙe, cewa ya ba da wannan abu waƙafi, masallaci ne, littafai ne, gida ne, doki ne, raƙumi ne, mota ce, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa ne, duk abin da ake amfani da shi, ya ce na ba da shi waƙafi. To shi waƙafi in aka ba da shi ba sayarwa, ba gado. Inda za a ce a iya sai da waƙafi sai inda abin ya lalace, kuma dole sai da shi ɗin shine amfani. To in an sayar sai a sai wani abu irinsa. Kalkhaili ya kilibu, kaman kare da doki sai zama ya zama kare yana cizo, sai a sai da shi. Wataƙila akwai da zai iya sarrafa shi. Muna ji? Na'am. Sai ya ce alai an yasrifa, an yansarifa lahu fil aslahi fal aslah, al aslah fal aslah. Wato idan mutum uku sun zo neman abu, sai ka ce wa ya fi a ciki? Ku duba yadda aka bayyana mana yadda za a zaɓi liman tun a Izziya. Aka ce summa za'idu fil fiqhi. Aka ce duk sun san Qur'ani, duk sun san sunna, suna da ɗabi'u, suna da kaza. Sai aka ce wane ne a fiqhu yayi ƙari fiye da na sauran? Sauran duka a Izziya suke, kuma sun san Qur'ani, sun san sunna, sun san dukkan abin da ya kamata gwargwadon hali wanda ya shafi sallah. Sai aka ce su duk a Izziya suke. Sai a ce ɗayan kuma ya iya risala, ya shiga Askari. Za'idu fil fiqh kenan. To shine liman. Wannan an yi son zuciya aka yi haka? Sam sam. To haka ya kamata, fal aslah. Wa kadhalika fi umuri jami'il mas'ulin umuri, liqawlihi alayhi salatu wassalam: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku abin tambaya ne, kuma dukkan ku wanda za a tambaye ku ne akan wanda aka waɗanda aka ba ku riko. Fal imamu alladhi 'ala an-nasi ra'in, liman da yake jagorantar mutane, imamu salati abbasiyun sawa, limamin sallah ne ko liman ne na mulki, duk ɗaya. Imamin sallah ya san sallah, ya san duk abin da ma la tasihhu salatu illa bihi, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, a ɗakin mijinta, kuma ita ma abar tambaya ce akan kiwonta. Mata, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Fasalihatu qanitatun, mata na ƙwarai su ne masu kankan da kai ga Allah, masu biyayya ga mazajensu. Saboda haka mace ta ƙwarai tana lura da mijinta, tana lura da 'ya'yansu, tana lura da dukiyar mijin. Ba matar da mijin ya fita za ta kwakwale aljihunsa ba. Da ya ce ka ya rataye taraf, ta duba aljihun me ya dawo da shi. Allah sauke. Ba a samu ne? Ana samu, mun sha ji. Wal waladu ra'in fi mali abihi, ɗa mai kiwo ne akan dukiyar babansa. Ya bi da ita ta hanya mai kyau, ko ya hallaka dukiyar baban nasa, ko ya ɗebo abokai ya ce ku zo mu je, babanmu yana da kuɗi. Babu mahaukatan yara ne masu haka. An samu wasu yara a wata makaranta, duk inda gansu wasu abokai a shararu ce baba ya samo kaza yau, ku zo mu je. Ƙarshe yaran nan suka bar karatun, suka shiga shaye-shaye, suka lalace. Da zan faɗi babansu da yawa sai an san shi, faɗa ne kawai ba zan yi ba.
Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal abdu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Bawa ma a gida shi ma abin tambaya ne akan dukiyar wanda ya bashi riko. Ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku duba ƙarfafa magana, ya fara da kullukum ra'in, ya kare da kullukum ra'in. Saboda haka bawa a gida, balle baran gida, mai hidima a gida. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi ne muttafaqun alayhi. Wa qawlu alayhi salatu wassalam: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashin laha illa harrama Allahu alayhi ra'ihatal janna. Ba wani mai kiwo da Allah zai bai kiwon mutane da zai mutu, ranar da yake mutuwa yana mai ha'intar waɗanda yake jagoranta, face Allah ya haramta masa ƙanshin aljanna. Idan an haramta wa mutum ƙanshin aljanna, wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Idan ƙanshin aljanna ana jin ƙanshin daga nisan wato tafiyar kwana 70. To ina maganin shiga aljanna? Allah tsare mu. Lidha la tastaqirru ahwalu ayyi mujtami'in duna wujudi hakimin. Al'amarin al'umma baya tabbata sai an samu wato mai hukunci, wa wali amri shar'i, da kuma wato mai jibinta al'amari na shari'a, yuqimul qista wa yanshiru al'adla, ya tsaye da adalci, ya baza adalci tsakanin mutane. Akwai nazariya guda biyu. Shin al'umma kan gyaranta in ta ɓaci daga sama ake farowa ko daga ƙasa? Akwai ƙauli, kama takunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka ake sa muku shugaba. Wannan ƙaulin malamai da yawa sun raunana shi, amma ƙaulin da ya fi shahara a jumhurin malamai shine abin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya tafi a kai a tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an a cikin Suratul Baqara. Yace gyara ta sama ake farowa. Shine magana ma, domin shi cewa kama takunu yuwalla alaikum, ai ɗaya daga cikinku ne aka sa ya zama shugabanku. To saboda haka sai ku ne masu gyaran. Wancan magana kenan. Na biyu, shugaba idan ya ce a tsaya, dole sai an tsaya. In ya ce a tafi, dole tafiyar za a yi. In ya sa doka, yana da 'yan sanda, yana da civil defense, yana da soja, yana da kurkuku, yana da gidan yari, yana da bulala, yana da sanda, yana da bindiga, yana da jirgin yaƙi marar matuƙi. Ba bai da shi? To kaga in ya ce a yi, shi ya fi sauƙi a yi fiye da a ce wai gyara ya faru daga ƙasa. In ka umarci shugabanka azzalimi ka ce ya yi kaza, ba an aka kama ka ba sai an daidai labarin ka ba. Ashe kenan daga sama za a faro. Wannan shine fahimta a Shehu Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wa yahudul ummata fi diniha wa dunyaha, kewaye al'umma cikin al'amarin addininsu da duniyarsu. Wala yu'thiru nafsahu wa qarabatahu wa ahlahu wa ashiratahu ala sa'iri ra'iyatihi. Kar ya fifita kansa ko danginsa ko iyalansa akan wato sauran jagoranci na al'umma. Kar ya fifita kansa. Bal ya'malu fi jami'i masalikihi bi qadri istita'atihi, yayi aiki gwargwadon ikonsa cikin dukkan inda zai shiga na jagoranci. Wa yattakhidhu bidanatan salihatan, ya nemi mashawarta na ƙwarai. Wa yukthiru mashawaratan hukama'i, Ya yawaita shawartar masu hikima fi nawazilil umma, a cikin abubuwan da suke saukowa al'umma, bihi tastaqimu umuru dawlatihi, da wannan ne al'amarin daula yake tabbata. Wa tuhibbu ra'iyatuhu wa tad'u lahu, wato dan ne al'ummansa za su so shi su masa addu'a, wa yad'u laha, shi ma ya riƙa mata addu'a. Wa yukthiru tarahum fil mujtama' bayna ar-ra'i war-ra'iyya, tausayawa. At-tarahum ma'anansa mafa'ala ne, ta ɓangare biyu yake faruwa. Ka tausaya wa shugaba don kuwa yana da nauyi a kansa, shi ma shugaba ya tausaya maka don kuwa kana cikin damuwa. Idan aka samu wannan, kowa na tausayin ɗan uwansa, al'umma ta yi kyau. Liƙaunihi alaihi salatu wassalam, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairu a'immatikum, mafi alherin shugabanninku, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuke son su suke son ku, wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, wa yusalluna alaihim wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Ku ne musu addu'a, su ne muku addu'a. Ya ce ta muna shan addu'a gun shugabanmu, ce Allah ya muku albarka. To mu ma in mun dawo, da yake koyarwa ce, sai mu ce jama'a shugabanni daga na ƙananan hukumomi zuwa na ressa zuwa ɗaiɗaikunmu, Allah ya yi muku albarka. To mu kuma idan mun zo bayani sai mu ce shugabanninmu Allah ya taimake su, wanda suka rasu Allah ya ji kansu. Haka ne kuma haka ba ne? Saboda haka tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, ku ne musu addu'a, su ne muku addu'a. Wa salli alaihim ay ud'u lahum. Wa shiraru a'immatikum, ashararan shugabanninku, alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum, wanda kuke kin su suke kin ku, wa tal'anunahum wa yal'anunakum, suna tsine mu kuna tsine musu. Da sauƙi. Saboda haka ba kyau tsine wa shugaba, ba kyau shugaba ya tsine wa al'ummarsa. Idan aka tari tsinuwa da tsinuwa tsinanne ne ya to ba kyau. Ƙasa tana su tashi matsala, matsala ta gabas, matsala ta yamma, matsala ta kudu, matsala ta arewa, matsalar shugabanci, matsalar koyarwa, matsalar siyasa, kowane abu zai samu matsala. Allah ba mu ikon yin addu'a ga shugabanninmu. Daga Sahihu Muslim, raqamin hadith 1855. قال إمام أحمد رحمه الله تعالى: لو أن لي دعوة مستجابة لصرفتها للإمام. Ahmad rahimahullahu ta'ala ya ce, da ina da wata addu'a da na sani aka sanar da ni cewa da na yi sai Allah ya karɓa, ya ce da na yi wa shugabana. Kaji ina masu cewa sun dinga yawan addu'a. To kai kuma ka dinga yawan tsinuwa kenan ko? Saboda haka mu ci gaba da yi wa shugabanninmu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ɗora su akan daidai. Wa mimma yajibu 'ala ar-ra'iyyati an yaf'aluhu lir-ra'i ma yali. Su mabiya, abin da ya wajaba su yi wa shugabansu ga wani abu daga ciki: as-sam'u wa ta'a fil ma'ruf, su ji umarninsa, su yi biyayya cikin abin da Allah yake so, shari'a take so, shikenan. Alal mar'il muslimi, hadith, alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a فيما أحب وكره ما لم يؤمر بالمعصية، فإذا أمر بالمعصية فلا سمع ولا طاعة. Wajibi akan mutum musulmi ya ji ya bi abin da yake so da abin da baya so, matuƙar ba a yi masa umarni da sabon Allah ba. Idan aka yi masa umarni da sabon Allah, ba ji ba bi. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Magana ta biyu, ikramuhum wa ihtiramuhum, girmama su da kambama su. Shugaba ka girmama shi, ka kyauta. Ka san wasu ba sa girmama shugabansu, kai wasu ma sai su ce shugaban shi ba mutum ba ne, daidai suke wai da shugaban. Yasa ya ka samun daidaituwa. Ku duba, aka ce ko ku biyu ne kuka yi tafiya, ɗaya ya zama shugaban ɗaya, domin in aka je sallah ɗaya liman ne, ɗaya mamu. Haka ne kuma haka ba ne? Saboda haka mu da muka samu wannan koyarwa, jama'a, mu ƙara riƙe ta da kyau, muna kan daidai. Wanda ba wannan ba, namu ba irin nasa ba ne, nasa ba irin namu ba ne. Haka ne kuma haka ba ne? Saboda haka ya ce na gaba, addu'a lahum, a riƙa yi musu addu'a. Yanzu muka karanta cewa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, mu riƙa yi musu addu'a. Na gaba, at-ta'awun ma'ahum, mu riƙa ta'awuni. Idan kaga shugaba ya samu matsala a wani al'amari, kai abin zaka taimake shi da shi. Idan ka samu matsala, shi ma ya taimake ka akai. At-ta'awunu shi ma tafa'ulu ne, janibai ne, ɓangare biyu ne, wannan yayi wa wannan, wannan yayi wa wannan. Shi ne aka ce wa ta'awunu, ku yi ɓangare biyu duka. As-sabru ala ma qad yaqa'u minhum min jawrin. To, ma qad yaqa'u ne, ba kadara ba. Kuma ku yi haƙuri abin da mai yiwuwa zai auku daga zaluncin shugaba. Mai yiwuwa shugaba zai aikata wani abu, mutum ne, ko kuskure ko ribantar shaidan, ya yi abin da ba kwa so. To, duk da haka ku yi haƙuri. Shi ne hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in daraba zaharika, wa in daraba zaharaka wa akhadha malaka. Shugaban koda ya bugi bayanka, ya ƙwace dukiyarka, kar ka warware mubaya'a da kai masa, illa an tarau kufran bawahan, sai dai kuka kafirci karara. In kafirci karara, to wannan kuma ba a ce ku yi biyayya ba, don la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq. Na biyu, arruju' ila Allah fi kasb halal, komawa zuwa ga Allah wurin neman halal. In san rashin cin halal matsala. To, wayo Allah, rashin cin halal yana kasuwa, yana offices, yana gonaki, yana makiyaya, yana wurin sana'o'i. Jama'a, ko babu? A ko ku amsa ba akwai. To, wajibi ne a kanmu mu kyautata nemanmu. In ba haka ba, mun yi aure da matsala, auren zobe. Kasan auren zobe? Mutu karaba, takalmin kaza. Ayyuhal muslimun, ittaqullaha rabbakum fi imtithali awamirillahi ta'ala wal amali bid-din wal bu'di an ma harrama wa zajara alayhi, fa inna at-taqwa khayru mu'inin lil 'abdi fi dunyahu wa khayru zadin li yawm al-ma'ad. Mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah da nisantar abin da Allah ya haramta ya yi tsawa a kai, to lalle shi ne mafita. Sannan tsoron Allah shi ne mafificin mai taimako ga bawa a duniyarsa da lahirarsa, kuma shi ne mafificin guzuri. Fa innal arzaqa wa talab al-aishi amrun hassa alaihi shar'u, domin neman arziki da neman rayuwa mai kyau, shari'a ta kwaɗaitar. Kun ga waɗannan abubuwa, shanun da ake kiwatawa ɗin nan, masu mai, masu nama, da irin Ragunan nan da irin kajin nan da ake kiwatawa da zuma da madara, duk da musulmi aka yi. Saboda haka wasu sa samu albarkacin masu albarka waɗanda ba musulmin ba. Saboda haka zinatar layi ce Allah ya sanya ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka don musulmai aka yi, amma Allah yana ba da wannan daɗi na duniya ga waɗanda suke tare da musulman, wato albarkar zaman tare. Na'am. Fallahu jalla wa ala ja'ala an-nahara ma'asha. Allah ya sanya yini wurin neman rayuwa. Ka fito ƙarfe 8 ko da rabi ko 9, ka je roundabout na tsakiyar gari, kai kallon ikon Allah, za ka yi karatu, ka ga wani ya fito a guje ya yi yamma, wani ya fito a guje ya yi gabas, wani ya fito a guje ya yi kudu, wani ya yi arewa a guje. Kowa ya san inda zai je. Waja'ala an-nahara ma'asha waja'ala lin-nasi fi sabhan tawila. Kuma Allah ya sanya wa mutane faraga mai tsawo, wato dama ce bari in je ziyara, bari in je gona, bari in je wuri kaza, duk wannan a cikin yini. Waja'alna al-laila libasa, dare ko an sanya ya zama tufafi ne ga bawa. Wa amarahum bil mashi fi manakibil ardi liya'kulu min rizqihi. Allah ya umarni ga bawan Allah yayi tafiya a sassan ƙasa, ya nemo daga arzikin Allah ya ci halal. Wa qala subhanahu wa ta'ala bayna mujahidin fi sabilillah wa bayna sa'ina fi ardihi yabtaguna min fadlillah. Allah ya yi mukarana, ya gwama tsakanin masu jihadi da masu neman halaliya. Kenan mai neman halaliya a wurin lada in yayi yadda Allah ya ce a yi, yana tare da mai jihadi don ɗauka ba Allah. Don Allah subhanahu wataala ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Dama haka ake raba al'umma. Wasu suna tafiye-tafiyen fatauci akan ƙasa, wasu kuma an tsare su, aikin su aikin Allah, kamar Ahlus suffa a Madina. Ina masallaci kullum, su ne amsa fatawa, su ne limanci, su ne sallar gawa, su ne jihadi, su ne kaza. La yastati'una darban fil ardi yasab lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah. Ku yi mamaki, al fuqara alladhina yusiruna fi al fuqara alladhina lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah. Ku yi mamakin fakiran da aka tsare su don ɗaukaka kalmar Allah, ba sa zuwa kasuwanci. An tsare su don wannan. Mece? La yastati'una darban fil ard. Ba su da ikon su je fatauci akan ƙasa. Yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wanda ba su san halin su ba za su yi tsammanin su mawadata ne saboda kamewa. Ta'rifuhum bisimahum, za ka gane su da kamanninsu. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane da naci, ba ni sai ka bani, ba ni sai ka. Su wannan kamewa dama an ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Ana ya ce alhaji lokaci wa yayi, shekara ta jiyo, alhaji kada manta, ya halatta rubuta application, Allah ya kawo lokaci. To sannan kuma ya halatta a yi shiru a jira ikon Allah. Duk abin da Allah ya rubuta zai zo. Allah taimake mu. Saboda haka Wa akhbara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam annahu ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi, fa inna nabiy Allah Daud kana ya'kulu min amali yadihi. Rawahu al-Bukhari. Annabi.